Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici, inda muke tare da bakon namu, Malam Abubakar Hamza Misau. Malam, barkamu da dawowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kafin mu tafi, mun tsaya akan inda muka yi ƙoƙarin cewa in mun dawo bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da bayanai akan waɗansu jama'a, wasu tawaga waɗanda ba Ahlus Sunna ba, waɗanda kuma suka yi bayanai suke nuna kuskuren wato 'yan Shi'a Rafilawa akan abin da ya shafi kurakuransu, musamman na tajsim, siffanta Allah ko kamanta shi da yanayin jiki na waɗansu ababen halittan shi, wanda yake kuma wannan shirka ne a babin al'asma'u wa sifat. Shin ko waɗanne mutane ne, waɗanne jama'a ne waɗanda ba Ahlus Sunna ba su ma ɗin suka yi rubdugu kan 'yan Shi'a?
Ƙungiyoyi. Na bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka za mu ɗora daga wannan gaba ɗin da kai tambaya, wacce ita ce wa'anne ƙungiyoyi ne wanda dai su 'yan Shi'an suna ganin su a matsayin mukhalifuhum, irin dai duk abokan sa'in saɗinsu wadda aƙidansu ya bambanta, wanda kuma in an kalle su ta wata fiskar za a iya kiransu Ahlus Sunna ne bil ma'anal am, Ahlus Sunna bil ma'anal am, tare da cewa ƙungiyoyin guda biyu ne wanda zan ambata yanzu.
Haka. Haka. Haka.
Akwai Zaidiya, su kaga ba su shiga Ahlus Sunna bil ma'anal am ba, su ma suna ta ɓangaren Shi'a din, suna ɓangaren Shi'a.
To, da kyau. Haka.
To a taƙaice waɗannan ɓangarori guda biyu na Mu'tazila kenan, da kuma har ma wasu 'yan Shi'a ɗin sun tuhumi sun kuma yi inkari wa musamman jagororin nan guda huɗu wanda suka kira mutane zuwa ga tashbihi da tajisimi a wannan babi, suke kamanta Allah da halittunsa.
Eh. Haka.
Muka ce akwai Hisham ibn al-Hakam, wanda shine farkon wanda ya kirkiro wannan magana ɗin ko kuma aka ji ta a wajensa.
Haka. Haka.
Sa'an nan akwai Hisham bin Salim al-Jawaliqi, akwai Yunus al-Qummi, akwai Abu Ja'far al-Ahwal.
Haka. Na'am.
To a taƙaice waɗannan mutane huɗu ɗin su ƙungiyar Zaidiyya, wadda a wannan zamanin sun fi yawa, sun fi tarakkuzi, markazinsu babba shine ƙasar Yemen.
Eh. Ƙasar Yaman ko? Da kyau.
Eh, ƙasar Yemen sosai.
Na'am.
To wannan Zaidiyya ɗin sun yi fito na fito, sun kuma yi raddi, sun kafirta waɗanda suka faɗi irin wannan aƙida ɗin. Waɗannan mutane hudun da hususan Zaidiya sun kafirta su, haka kuma Mu'tazila.
Gaskiya ne. Kuma ina amfani da wannan dama akar makalla don yan uwa masu saurare, na san za su so kowace kalma aka ɗauko, misali Zaidiyya ko menene, a ce an yi musu ɗan sharhi. To yana da kyau su fahimci cewa wannan shirin akwai abin da ya nufa, sannan kuma in suna bibiyan wannan gidan TV duka akwai darussa da aka yi akan firak, wasu ƙungiyoyi na addini wanda su Zaidiyya ɗin duk suna ciki, kuma duk an yi bayani gamsashe akan su insha Allah.
Musamman gurɓatattun aƙidu ne ko wani shirin ku
Yauwa, akwai wani shiri da muke da shi wanda yake miyagun aƙidu, wanda Dr.
miyagu ko? Eh, to kaga a can
Nura na gabatarwa. So yana ƙoƙarin kula da ɗaukan kowace ƙungiya a yi tarihi a kanta, sannan wane irin aƙidoji ne da ina ne ƙila suka fi yawa.
na yi definition ɗinta.
Saboda haka mu ba lallai ba ne duk abin da za mu taɓa sai mun shiga ciki.
Mu a nan ba sai mun yi
Akwai mu abin da muke ƙoƙarin kaiwa gare shi insha Allah.
kawai abin da muke so mu kai a gare shi din a cikin wannan matsala din shine waɗannan mutane huɗu wanda suna cikin na farko farko na maluman Shi'a, wadda dai karni na biyu haka zuwa 250 misali, to sun tafi akan wannan mummuniyar aƙida wanda in ka tashi sanya ta cikin nau'ukan shirka za ka sanya ta ne a matsayin nau'i na shirka a babin sunayen Allah da sifofi.
Yauwa, gaskiya ne. Yauwa. Haka. Haka.
Mu wannan shi kawai muke so mu kai kansa a wannan darasi.
Wannan haka yake. To gaskiya ne. To alhamdulillah.
A sauran darussa kuma kamar yadda ka ambata insha Allah za a samu definition na waɗannan ƙungiyoyin da sauransu.
Na'am, insha Allah. Na'am. Na'am.
To kaga su nace Zaidiya da kuma Mu'tazila, har ma kaffarat man qala bi ar-ru'yati ala ghairi at-tajsimi wat taswir.
Mu'tazila. Na'am.
Daga cikin malumansu wanda suka faɗi haka na Mu'tazila akwai Ibn al-Khayyat, akwai kuma Al-Qadi Abdul Jabbar, sa'an nan akwai Jahiz.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mai Jahiz sananne ne daga cikin maluman lugha, sa'an nan kuma yana kan manhajin Mu'tazila.
Sanannen haka. Haka.
To dai sun yi raddi, sun mayar da martani wa Rafida, musamman kuma waɗannan mutane huɗu ɗin da suka tafi kan mugunyar aƙidan nan.
Haka.
Saƙon dai a nan shine me banda Ahlus Sunna, cikakkun Ahlus Sunna, to akwai kuma irin Mu'tazila, akwai kuma Zaidiya, Wanda su ma sun yi mai da martani wa waɗannan mutane.
Haka. Musamman ma Zaidiya, wanda ana gani kamar dan jimma da dan jimmai ne.
Layin su kusan ɗaya.
Allah ya kyauta.
To a cikin Zaidiya din kuma kaga waɗancan kaman su wane ne kenan? Mu'tazila ne kenan ko? Daga Jahiz da kuma Ibn al-Khayyat da Al-Qadi Abdul Jabbar, shine mai al-usul al-khamsa nasu.
Mu'tazila ne, eh. Abdul Jabbar, na'am. Ƙwarai, yana da wani tafsiri ma wai Tanzihul Qur'ani anil Mata'in.
Sai so yana da abubuwa da yawa.
Allah ya kyauta, na.
Akwai kuma duk aqidun nasu a cikin littattafan sallallahu alaihi wasallam. To daga Zaidiyan kuma, daga cikin da waɗanda suka mayar da martani wa Rafida din, akwai Ibn al-Murtada al-Yamani, haythu qala bi anna jull ar-rawafid ala at-tajsim.
Subhanallah, na'am. Na'am. Na'am.
Kaga yana faɗan cewa musamman da na farko farkon su, illa man ikhtalata minhum bil mu'tazila, a ce mafi yawan su suna kan wannan aqidan a farkon lamari, sai wanda ya zo ya cakudu da Mu'tazila, musamman kuma a ƙarshen ƙarni na uku kenan wa ma ba'dahu, kusan har yau sun tafi akan wannan.
Haka. Haka.
To a taƙaice kaga in muka abin din wannan magana, za mu fahimci wannan bidi'ar, wannan batan, wannan nau'i na shirkan ya samu a wajen Yahudawa, sa'an nan kuma ya sulalo ya shigo wa 'yan Shi'a, musamman waɗannan huɗu da muka ambata, kuma malaman mu na Ahlus Sunna da ma maluman Zaidiyya da maluman Mu'tazila duk sun kakkawo a cikin littattafansu cewa waɗannan mutanen ya ƙulu na bihadhal qawl mubtada bal ibtada'u, sun kirkire shi a cikin musulunci kuma sun kasance a kansa.
Haka. Haka.
Sun kirkire shi kuma sun kasance a kansa.
Na'am.
To sai dai kuma zaka samu musamman a yanzu da daman su suka dawo kan manhajin Jahmiya da Mu'tazila, wato na ta'atili, korewa Allah siffofinsa, suna ƙoƙarin ba da amsoshi.
Na'am.
Malumansu a wannan zamanin idan aka kawo waɗancan abubuwan, sai ga suna ƙoƙarin ba da amsoshi ko ta'wili ko kuma ƙaryatawa ko wani abu makamancin wannan.
Gaskiya ne.
Amma mu kuma za mu ƙaryata su ma ta hanyar kawo dalilai.
Haka ne, musamman gaskiya dama duk lokacin da aka ce ana wato gabatar da karatuttuka, ana wato tona asirin su mutanen nan 'yan Shi'a haka da sauransu, galibi za ka ji wasu daga ciki suna cewa ai waɗannan abubuwan ƙarerake ake musu. Yaushe za a ce wani Ahlus Sunna ya rubuta littafi sannan sai ya zo ya kafa musu hujja da shi, to har su dinga ɗauka hankalin jahilai. To kaga kenan malam, akwai buƙatar a shiga cikin littafansu a fito da abubuwan da yake gashi sun faɗi ɗin, kaga an gama da duk wani mai jayayya kenan.
Littattafansu. To jazakumullahu khairan.
Eh, na'am.
Akan wannan gaba din bari mu shiga babban littafin da suke ji da shi, Usulul Kafi na Kulaini.
Eh, shi kenan. Eh,
Alkafi yana da al'usul, yana da alfuru. A cikin usul din inda ya yi magana kan aƙidu da sauransu, an samu da kuma littafin Ibnu Babawayh al-Qummi at-Tauhid da wasu waɗannan.
da kyau. Na'am.
Ga dai littattafa guda biyu daga cikin jigajigan littattafan su.
Haka. Manyan littafansu ba.
Na farko Alkafi, wanda shine suke cewa wai Mahadi da aka bijiro masa da wannan littafin bayan an wallafa shi sai ya ce kafin lishi'atina.
Na'am. Na'am.
To a wannan littafin da kuma littafin tauhidi na Ibnu Babawayh al-Qummi,
Ma'ana wannan littafin shi ya ishi duk mabiya shi'ansu, duk abin da suke nema yana ciki.
haka suka ce.
To kaga ko in aka kawo musu hujja a ciki kenan sai su karɓa.
Sosai. To wai don mu tabbatar da cewa sun yi amfani da lafazin su sura, su jisim, su abubuwan da suke nuna tashbihin dai na Allah da halittunsa, Wadda suke karyatawa.
Haka. Wanda kila suna karyatawa. Eh.
Sun kawo cewa anna Shi'a fi sanat 255, yan Shi'a a shekara ta 255 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga tsakiyan karni na uku kenan.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
An shiga kason karni na biyu, karni na uku an shiga kasonsa na biyu, tunda 50, 250 shine sai a ce misali rabin karni na farko ya kare ko? In mun ɗauka karni shekara 100 ne misali.
Haka.
To in an shiga 55 kuma, wai 'yan Shi'a a wannan shekaran sun yi tambaya ko sun ma yi saɓani. Shi yasa wani daga cikinsu yake cewa, Sahal ya ce, na rubuta zuwa ga Abu Muhammad a shekara ta 255 cewa qad ikhtalafa ya sayyidi ashabuna fi tauhid, minhum man yaqulu huwa jism wa minhum man yaqulu huwa sura.
To fa. To.
Magana ta fito?
Haka.
Haka ya ce ya rubuta tambaya ne ya miƙa wa malamin su. Za mu ji yadda amsan ta kasance.
Haka.
In ya zama abin ya tabbata hakan ya faru, to tabbas amsar za mu zo mu ji ta tana kan manhaji da ba kura a kansa. To amma ai ya yi ishara cewa 'yan Shi'a ɗin a wannan shekaru sun yi saɓani a babin tauhidi, a babin tauhidin sunayen Allah da siffofinsa.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Qad ikhtalafa ashabuna ya sayyidi fi tauhid, minhum man yaqulu huwa jism. Wasu suna cewa ya Allah jism ne. Ina aya, ina hadisi da Allah subhanahu wataala ya siffanta kansa da wannan sifa ɗin?
Gaskiya.
Wa minhum man yaqulu huwa sura. Wasu suna cewa shi sura ne.
Wannan wani littafi Usulul Kafi.
A cikin Usulul Kafi.
Na ce dan mu musu adalci, mu kuma wato ƙaryata su da abin da ake samu ingantattu daga a'imma ɗin, ba laifi mu ji har amsar da aka bayar.
Haka.
Fa in ra'aita ya sayyidi an tu'allimani min zalika ma aqifu alayhi wala ajuzuhu fa'alta mutatawwilan ala abdik, mutatawwi'an ala abdik.
Na'am.
Yace fa in ra'aita ya sayyidi an tu'allimani min zalik, ga dai da yan shi'an mu a wannan shekara ta 255 suka yi saɓani.
Suka kasu, suka yi saɓani.
Wasu suna ce Allahu jism, subhanallah. Wasu suna ce Allahu sura, subhanallah, subhanallah. Yace to fa in ra'aita ya sayyidi, ya kai shugabana, in har kaga cewa an tu'allimani min zalika ma aqifu alaihi wala ajuzuhu, ka dora ni akan aqidar da zan tsaya akan ta, ba zan tsallake ta ba, ba zan ƙetare ta ba, ka dora ni akan daidai din. Shin wanda suka ce jisim su suka dace? Shin wanda suka ce sura su suka dace? Ko wani kaulin daban? In ka so fa'alta, sai kai mutatawwi'an ala abdik ya sayyidi, kai hakan a matsayin taɗawu'i ga bawanka. Ya ɗauki kansa kamar bawan sayyidinsa.
Subhanallah.
To shikenan, fawaqa bi khatihi, sai Abu Muhammad aka tura ma aka rubuta tambaya, sai ya rubuta da khattinsa cewa sa'alta an tauhid wa hadha ankum ma'zul, Allahu ta'ala wahidun ahadun samadun lam yalid wa lam yulad.
Wanda aka aika ma waccan takarda.
In wannan maganan ta tabbata, to kaga tana nuna a imma din a haƙiƙanin su suna kan manhaji mai kyau, cewa Allahu ta'ala wahidun ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Duk waɗannan ba sifofi ne na Allah da Allah ya tabbatar wa kansa da su a cikin Alkur'ani ba, manzon sa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da su a cikin hadisai.
Haka.
Kaga cewa Allahu ta'ala wahid ahad samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, khaliqun wa laysa bi makhluq, shine mai halitta, shi ba halittansa akai ba.
Na'am.
Ya khluqu tabaraka wa ta'ala ma yasha'u min al-ajsam, duk abin da ka gani na jikukkuna Allah shi yake halittansu. Wa yusawwiru ma yasha'u wa laysa bi musawwar, Allah shi yake suranta.
Na'am.
Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha.
Fil arhami kaifa yasha.
Kaga wa yusawwiru ma yasha'u wa laysa bi musawwar, shine musawwir. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar. La huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa ar-rahman ar-rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-khaliq al-bari'u al-musawwir. Kaga Allah shine me yusawwiru ma yasha'u wa laysa bimusawwar.
Bi musawwar.
Jalla sana'uhu wa taqaddasat asma'uhu. Duk waɗannan dai kamar yadda nake faɗa sifofi ne da suka tabbata wa Allah. Wa ta'ala an yakuna lahu shabihun, inji Abu Muhammad.
In ji shi wannan malami nasu Abu Muhammad.
Eh sosai.
Na'am.
Yace la ghairuhu, tabaraka ta'ala an yakuna lahu shabihun huwa la ghairuhu laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Kaga waɗannan duk kyakkyawar aqida ce.
Haka.
Wannan kuma kamar yadda na ambata nace mutum zai iya duba Usulul Kafi mujalladi na 1 shafi na 103 da Kitabut Tauhid na Ibnu Babawayh al-Qummi shafi na 101 zuwa 102 da Biharul Anwar shafi na 261 mujalladi na 3. To abin da nake so in kai anan shine yadda yake suranta cewa masu bin wannan mazhaban a wannan shekara ta 255, la'alla da kafinta la'alla kuma da bayanta, sun yi saɓani kan Allah, wasu sun ce jisim, wasu sun ce sura.
To alhamdulillah.
Kaga an samu ɗin fi'ilan a cikinsu.
Ƙwarai.
Kenan in mun tabbatar cewa a cikin Rafida an yi mai an samu wannan aƙidar, kuma gashi a Usulul Kafi.
Haka.
Shikenan. Tare da cewa ɓangare na biyun kuma za mu iya ɗaukansa in dai har sanadinsa ya tabbata zuwa ga Abu Muhammad, sai mu ce to kaga ashe Abu Muhammad kenan alaman haji ahli sunna yana tabbatarwa Allah abin da Allah ya me yasa ku ba hada hu
Ƙwarai kuwa. Kenan me yasa ba su yi koyi da ire-iren wa'annan ba suka bi abun nan? Kamar yadda aka kalubalanci ahlul kitab aka ce musu la tattabi'u ahwa a qaumin qad dallu min qabl.
suka bi mujassima da Yahudu da sauransu min qablu wa adallu kathira.
Kenan akwai wanda su ba bacewan suka yi ba, to yaushe zaka zaɓi batattu ka bi su? Allah ya kyauta.
Haka ne sosai.
Na'am.
Ya kamata mu sake kawo haka wani misalin. Ya zo a cikin Usulul Kafi da wani sa'an Muhammad ibn al-Faraj الرخجي قال كتبت إلى أبي الحسن عليه السلام أسأله أما قال هشام ابن الحكم في الجسم وهشام بن سالم في الصورة، فكتب دع عنك حيرة الحيران واستعذ بالله من الشيطان ليس القول ما قال الهشامان.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan magana ita ma tana cikin Usulul Kafi mujalladi na 1 shafi na 105. Sa'an nan ka duba riwaya din a cikin At-Tauhid na Saduq ibn Babawayh al-Qummi, shi kuma shafi na 97.
Na'am. Duk dai littafansu.
Waɗannan littattafa da muka ambata na ɗazu. Sa'an nan kuma akwai Amali na Saduq ɗin, shi kuma mujalladi ai shafi na 228, da Biharul Anwar mujalladi na 3 shafi na 288, da littafin Hurrul Amili Al-Fusulul Muhimma shafi na 17, shafi na 15, afwan, shafi na 15.
Masha Allah. Na'am. Na'am.
Mai riwaya ta kunsa kaga yana cewa Daga wannan Muhammad ibn al-Faraj ar-Rukhaji ya ce na rubuta zuwa ga Abul Hasan alaihi salam. Da na rubuta masa as'aluhu amma qala Hisham ibn al-Hakam fil jism. Kaga cewa kenan Hisham ibn al-Hakam al-Jawaliqi yana faɗan cewa Allah jisim ne.
Eh.
Abinda aka ce yana yi na bid'an tajsim, gashi yan shi'an da kansu sun rubuta a malamin su ya ce ina tambaya kan abin da Hisham bin al-Hakam.
Suna tambaya.
Kaga kenan ba littattafan Ahlus sunna ba ne wadda sashin su suka ce ai ƙarya aka musu.
Haka. Haka.
In ka ce ƙarya ne, mu ce to ya zaka yi da wannan riwaya? Gashi a littafin ku.
Haka.
Wanda kuma haka suka ba da amsa wasu.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
Wasu kuma ba su ƙaryata ba saboda sun ga riwayoyin, sai suka zo suna ta ƙoƙarin tawili. A'a, abin da suke nufi da jisim a nan shine kaza kaza da sauransu.
Na'am.
Wanda kuma dama su ne hanyoyin su ko su ƙaryata, musamman in sun san ko ba a tsinkayi ko ba a karanta maganansu a littafin su da suke faɗan wannan din ba.
Haka.
Wanda suke tattauna da shi za su iya su ƙaryata su ce asali ma babu wannan. Babu, a zazzarewa mutum ido da sauransu. In kuma sun abi nan ko aka ɗauko musu riwayan, to gashi ga wannan riwayan, ya za ka yi ita? Ga Muhammad ibn Faraj ar-Rukhami قال كتبت إلى أبي الحسن عليه السلام أسأله أما قال هشام ابن الحكم في الجسم وهشام ابن سالم الجواليقي في السورة. Shi kuma yana ce wai ubangijinsa sura ne. Fakataba, sai ya rubuto amsa ya ce da an ka hairatul haira. Kaga wannan ma yana ƙara nuna me?
Ma'ana ɓata ne wanda shi kan shi ya hukunci akan haka.
Ɗimuwar mutum mai ɗimuwa. Ka bar wannan, ka kama aƙida mai kyau.
Subhanallah.
Kaga kenan shi akan aƙida mai kyau yake. Sai ya zama waɗannan ƙarerayin da ake akan harasan su, a ce ai ita ce aƙidar su, kawai ƙirƙira ake yi, a ce Aliyu bin Abi Talib ya faɗa, a ce Al-Hasan bin Ali ya faɗa, a ce Hussein bin Ali ya faɗa, a ce Zainul Abidin ibn al-Hussein ya faɗa, a ce Musa al-Kazim ya faɗa, a ce Ja'far Sadiq ya faɗa. Haka har mahadin da babu shi, mahadi da babu shi na 12 ɗin nan, wanda a littattafan suka nuna babansa bai haihu ba, shi ma sai a kirkiro ƙarya a ce ya ce kaza, ko kuma a ce ma yana cikin sirdab ana jiran fitowansa, ajjalallahu farajahu kama yaqulun.
Allah ya kyauta. Ƙwarai. Gaskiya ne. A ce shi ya faɗi. Na'am.
To a taƙaice kaga fakataba da anka hayratul hayran wasta'iz billahi minash shaitan.
To, na'am.
Kenan shaitan ne ya kawo masa wannan, ya ce laysa alqawlu ma qala alhishaman, idan alhishaman qala ma qala fi at-tajsim was sura.
Gaskiya ne.
A taƙaice wannan dai mun samu tabbacin waɗannan mutanen sun faɗa a littattafan Shi'a da kuma littattafan waɗanda suke mai da martani, kuma a littattafan Shi'a ma littattafan su manya-manya irin su Usulul Kafi, irin su Kitabu Tauhid Ibn Baba al-Qummi, Biharul Anwar da sauransu.
Ba ma'alus sunna ba, na'am, suna mai da martani gare su. Haka. Irin su Biharul Anwar haka da sauransu. To alhamdulillah. Akar makalla, yanzu ina tunani tunda mun karkare abin da ya shafi ɓangare na farko na at-tajsim, ɓangaren suranta Allah da abin nan na dan yan adam halittun shi, subhanallah, Allah ya tsare mu. Sai mu tafi ga ɓangare na biyu wanda shine at-ta'til, korewa kenan, wanda su ma ɗin dai har yanzu Rafidawa suna fadawa cikin shi. To akwai buƙatar a wannan ɓangare mu ji da yaushe ne misali a tarihance wannan babban shirka da yake shiga cikin wato al'asma'u was sifat ya bayyana a cikin wato ma'abota Shi'a kenan, sannan kuma da yaushe ne ya ƙara ƙarfi bayan ya bayyana, sannan kuma shin akwai wanda wato ya bugi ƙirji har ya zo ya yi rubutu akan haka, ya kira zuwa gare shi, ya yada wannan abu, sannan da kuma wa suka tasirantu akan haka. Abubuwa ne kusan guda biyar a haɗe.
Na sunan ka zuwa min su kan Allah sa karna bambanta su, to Allah rufa mana asiri.
Na san malam insha Allah yana shirye zai warware abubuwa. To Allah ya ba mu na sha Allah. Na.
Amin amin. Dangane da tambayan farko farko, tabbas bayan su waɗancan wanda muka ambata wadda suke kan tajsimi da tashbihi na Allah da halittunsa, su kamanta Allah da halittunsa a babin sunayensa da siffofinsa, an samu kuma kaso mai tsoka musamman tun daga ƙarshen ƙarni na uku, tun da ka tambayi lokaci yaushe wannan bid'ar ta yi yawa a cikin Rafida ko ta faru a cikin Rafida.
Haka. Na'am. Ta faru ba? Haka.
Tabbas bid'a ce da tana nan a wajen Jahamiya, wadda Jahamiya kuma mun san shugabanta tun farkon ƙarni na biyu.
Haka.
Sa'an nan kuma Jaham bin Safwan kenan. Sa'an nan sai kuma Mu'tazila, su ma suna kan wannan aƙida na ta'atil din, korewa Allah siffofin da ya tabbatar wa kansa da su, wadda ga su a Qur'ani, ga su a cikin sunna.
Na'am.
Allah ya ce shi mai ji ne, a ce laisa bisami, ya ce wa huwa sami, a ce laisa bisami. Wai kuma suna yin hakan ne su a zatansu don su yi tanzihin Allah, su tsarkake Allah, su korewa Allah kamanceceniya da halittarsa.
Haka.
Wai su kwakwalensu haka suka gaya musu, cewa in dai ana so a ce Allah bai kama da halittarsa ba, sai an kore masa siffofin nan gaba ɗaya, saboda an ga siffofin ai halittu suna da siffan ji, halittu suna da siffan gani. Sai a ce a kun kuskurewa manhajin Qur'ani, kun kuskurewa manhajin sunna.
Ƙwarai.
Manhajin Qur'ani za a tabbatar wa Allah sifan, za a tabbatar wa halittu sifan, sai dai a ce sifar Allah Ba irin ta halittun ba ne. Jin Allah
Kuma akramakallah, ga shi malamai ma suna ta bayani akan cewa shi hankali idan ka ce za ka yi amfani da shi, kai kanka ma sai kai ta saba wa junanka.
Haka ne.
Allah ya kyauta.
Haka ne. To kaga sai ka tabbatar wa Allah da sifarsa, ka ce shi mai ji ne, shi mai gani ne, amma jinsa ba irin jin halittu ba ne. Jin halittu yana da iyaka, jin Allah ba shi da iyaka. Allah yana jin komi, Allah yana jin komi, Allah yana ganin komi. La takhfa inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama.
Shay'un. Na'am.
Alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin yarak. Duk wani wanda ya tsaya yake tsayuwan dare cikin darensa, yake taƙallubi, yake jujjuyawa cikin masu sujjada, Allah yana ganin sa.
Haka.
Wani yana yi a wannan ɗakin, wani yana yi a wancan ɗakin, wani yana yi a wancan garin, wani yana yi a wancan ƙasa, duk Allah yana ganin su.
Haka.
To yanzu waye daga cikin halittun Allah yake da gani irin wannan? Kaga ganin sa iyakantacce ne. Mu muna ganin cikin wannan wajen, amma ba mu ganin abin da ke bayan wannan wajen, malam. Haka ne ai ko?
Kwarai da aniya.
To kaga in ka tabbatar wa Allah da irin wannan sifan da ma'ananta mai faɗi, yadda ta dace da kamalarsa, yadda ta dace da ɗaukakansa, yadda ta dace da girmansa, halittu su ma ka tabbatar musu da siffar wannan siffar yadda ta dace da naƙasansu, yadda ta dace da matsayinsu na halittu, yadda Allah ya ba su wannan siffar, shikenan sai ya zama ka tabbatar wa Allah nasa, ka tabbatar musu nasu, kuma baka kamanta shi da su a cikin waɗannan sifofin ba. To su Jahmiya da Mu'tazila kusan suna fahimtar sai an kore wa Allah duk wannan sifofin, shi yasa sai suka yi mummunan rashin ladabi wa Allah, mummunan rashin ladabi wa Allah.
Haka. Na'am. Rashin ladabi.
Sai Allah ya ce wa huwa sami'ul basir, sai su ce laysa bi sami. Ya tabbatar fa isbat wa huwa sami, sai su ce laysa bi sami'in wala basirin wala duk wannan sifofin su za su iya kawo laisa ko wani harafin korewa ko wata kalma ta korewa gabanin abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi na sifa.
Alanka ƙarshen tsageranci kenan.
A tsageranci shi ya tabbatar, kai ka kore kenan, kaman ka fi shi sanin kansa.
Allah ya kyauta. Mm-mm.
To sai aka samu su ma Rafida, musamman kamar yadda na ambata a awakhiru almi'ati thalitha, an samu sun raja'a sun dawo kan wannan aƙidar. Da daman su suna ƙoƙarin barin abin da muka ambata na tajsimi da tashbihi da kuma ambaton sura da misliya da sauransu, suka dawo kan wannan mummuniyar aƙida ta Mu'tazila, ta Jahamiya da sauransu.
Haka. Mm. Haka. Mm.
To idan dai mutum yana karanta littattafansu, musamman kamar yadda na ambata littattafan mutaakhiruhu, malumansa na ƙarshe-ƙarshe, abin da zai gani kenan. Kuma wai su ma sun dogara ne da hankali, kamar yadda su Jahamiya din da Mu'tazila suka dogara da hankali wajen korewa Allah abin da Allah din ya tabbatarwa kansa da shi. Saboda su Mu'tazila, kamar yadda na ɗan yi ishara, ai kaga kaman sun dogara ga hankalinsu ne. Da sun dogara ga wahayi ne, sai a ce to ai aya ɗaya ta ishe ka ka ɗauki aƙidanka a babin sunayen Allah da sifofinsa, alaysa kamithlihi shay wa huwa sami albasir.
Na'am, wa huwa sami.
Kaga nan isbat wa huwa samiul basir, tabbatar wa Allah. Nan kuma laysa kamithlihi shay, nafi kenan, sai ka kore kamanceceniyan bayan kuma ka tabbatar masa da sifofinsa.
Haka.
To amma su sai suka ajiye nasoshi, suka dogara ga hankalinsu, suka ga cewa a'a, in sun ce yana da wannan sifan, yana da wancan sifan, to ai kuma zai yi kama da halittunsa kenan, don haka abin da ya kamata sai a kore masa. To kamar yadda Mu'tazila da Jahamiya suka bi wannan salo, wato manhaji na hankali, to su ma Rafida din abin da ya ja su kenan zuwa ga wannan bata.
Na'am.
Sun ajiye nassoshi, sun hakkama, sun sa wato hankulansu su ne suke musu hukunci a wannan babin.
To malam, idan muka je ga kaman wanda suka yi yawa rubuce-rubuce a ciki, musamman waɗanda suka fi shahara a daidai wannan lokacin da harkar ta'atili, kore waɗannan siffofi suka bayyana.
Misalai?
Mm.
Kamar yadda kai wannan tambaya da kake maganan wallafe-wallafen da suka yi don su tabbatar da aƙida irin na wato Mu'attila, wanda sun hada da su Jahmiya, su Mu'tazila.
Haka. Mm. Haka.
Mun ce tabbas a ƙarshen ƙarni na uku a nan da damansu suka dawo kan wannan manhaji.
Mm.
To sai aka samu kuma musamman a ƙarni na huɗu, a ƙarni na huɗu nan kuma sai rubuce-rubucensu yayi yawa, sai kuma ittijahinsu ya karkata zuwa ga manhajin Mu'tazila.
Mm. Haka.
Wato ƙarshen ƙarni na huɗu faruwa abin yayi da raja'ansu zuwa ga manhajin korewa Allah siffofinsa.
Haka.
Wa kathura littijah ila ta'til indahum fil mi'ati rabi'a. Lokacin da aka shiga karni na huɗu, to a nan ne kuma wannan din yayi yawa, har ma aka samu Mufid, wani malamin su al-Mufid, da kuma mabiyansa Kalmausawi wanda ake masa laƙabi da Ash-Sharif al-Murtada.
Haka. Na'am. Mm. To.
Su sun yi rubuce-rubuce da Abu Ja'far at-Tusi sun yi rubutu Da suka bayyana aƙidarsu a babin sunayen Allah da siffofi, wanda kuma aƙidar ita ce korewa Allah siffofinsa, wato ta'atili ɗin.
Mm. Allah ya kyauta.
Sai ya zama kenan sun tafi akan manhaji irin na Mu'tazila tamaman.
Haka.
Kai abin da ma ke cikin littattafansu zaka ga kaman kwafewa ne na irin kwafe ban juye ban ƙwarya ko me ake cewa Da harafi.
Na'am. Kuma abin da suke cewa copy and paste ko?
Shikenan, copy and paste a wannan zamani.
Kawai ɗauko ka liƙa.
Da dama haka suke yi. Abubuwan da Mu'tazila suka rubuta su ma haka suke ɗaukowa su sa a cikin littattafan su in sun zo magana akan at-tauhid. Daga ce cikin wanda suka sannafa musu littattafa dai akwai waɗannan wanda na ambata, al-Mufid da Musawi, Sharif al-Murtada da Abu Ja'far at-Tusi.
Wanda ka ambata su Mufid, Tusi. Na'am.
Kuma dai duk sun yi itimadi ne akan littattafan Mu'tazila ta yadda suka korewa Allah subhanahu wa ta'ala siffofin da Allah ya tabbatar wa kansa da su, kuma manzansa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa da su.
To alhamdulillah, Malam Abubakar, Allah ya saka da alkhairi akan waɗannan bayanai masu muhimmanci da suke da manufar ƙoƙarin nusar da mutane da kuma an karar da su domin su fahimci abin da yake shine tafarki madaidaici, wanda shine kuma tafarki na musulunci wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kuma Alkur'ani mai girma ya mana bayani. Muna fatan Allah ya tabbatar da dugaduganmu akan wannan hanya kuma ya kare mu daga hanyoyi na bata gabaki ɗayanmu. Kuma Allah ya saka da alkhairi da wannan lokaci da ka ba da. Sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya, ganin cewa daga cikin muhimman abubuwan da aka ambata na shirka na biɗa da suke fada cikin babul asma'u wa sifat akwai abin da ya shafi abubuwa guda huɗu ne. So kusan guda biyu, at-tajsim da at-ta'til, su ne muka bayani.
Shi ma na biyun ba mu karisa shi ba. Don za mu kawo da suka kama yaquluna bi khalqil Qur'an.
Yawwa, to shi ma akwai abin da yake abin nan. Yawwa, daga baya za mu zo mu ɗora waɗansu abubuwa. To babu komai, insha Allah daga baya ɗin duka bayanai za su zo bi iznillahi ta'ala. A yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa, a daidai wannan lokaci wannan shiri na Tafarki Madaidaici ya zo ƙarshe. A madadin bakon namu Malam Abubakar Hamza Misau da ni da na jagoranci wannan shiri da kuma gidan TV na Wisal Hausa da ya kawo muku wannan shiri kuma yake kawo muku wannan shiri da sauran shirye-shirye a kowane lokaci, muke cewa ku tara a shiri na gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.